أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka إخوة, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 19 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 5 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Baqara, da wannan shine majalisinmu na 46 cikin tafsirin wannan sura, kuma za mu tashi akan aya ta 63, wa iz akhadna mithaqakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah ta'ala ya ce wa iz akhadna mithaqakum, kuma ku tuna lokacin da muka riki alkawarin, wa rafa'na fawqakum at-tura, sannan muka ɗaukaka ko muka ɗaga dutsen Turu a saman ku. Khudhu ma atainakum bi quwwa, muka ce da ku ku riƙe abin da muka ba ku da ƙarfi, wadhkuru ma fihi, ku tuna abin da yake cikin sa, la'allakum tattaquna, wa la'allakum fa samu takawa. A wannan aya da ayoyin da za su zo gaba, Allah ta'ala yana tunatar da banu Isra'ila irin alkawarin da ya riga daga iyayensu na farko, alkawarurruka na su yi imani da Allah, su yi imani da manzannin Allah, su yi wa Allah da'a, su yi wa manzanninsa da'a, su yi musu biyayya. Amma wannan ba ta samu ba, sai banu Isra'ila suka riƙa tsaurin kai da taurarewa annabawan Allah, suka ƙi miƙa wuya ga umarnin Allah ta'ala, suka ƙi miƙa wuya a cikin ruwan sanyi, har sai da suka ga warware. Allah ta'ala ya ainihin razana su, ya tsorata su, sai lokacin da suka miƙa wuya suka karɓi wannan umarni da Allah ta'ala ya aiko Annabi Musa alaihi salam da shi. Bayan sun miƙa wuya, sun nuna sun yadda Allah ta'ala ya kwaranye musu abin da ya nuna musu na azaba ko na halaka, sai kuma suka koma suka ci gaba da abin da suke yi na taurin kai da saba wa annabin Allah Musa alaihi salam. Allah ta'ala ce wa iz akhadna mithaqakum, kuma ku tuna lokacin da muka riki alkawarin. Al-mithaq shine ma yutawassaqu bihi min al-ahdi bil yamin aw al-ahdi, ma yutawassaqu bihi bil yamin aw al-ahdi, Duk abin da za a riƙa daga wajenka na alkawari, a sa ka yi rantsuwa ko ka amince da wannan alkawarin da wannan yarjejeniyar, kuma yarjejeniyar ta kasance mai ƙarfi ce, to wannan shi ake kira almithaq. Allah ta'ala ya riƙi alkawari mai ƙarfi, an yi ƙarfar yarjejeniya tsakanin Banu Isra'ila da Allah ta'ala akan za su yi masa biyayya, za su bauta masa shi kaɗai, za su yi masa ɗa'a, sannan za su yi wa manzanninsa ɗa'a. Wannan alkawari a ayar da za ta zo gaba a cikin wannan sura, ayar 83, Allah ta'ala ya fayyace mana abinda wannan alkawari ya ƙunsa. Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakat thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Allah ta'ala a wannan ayar ya fayyace mana abinda wannan alkawari da yarjejeniya ya kunsa. Shine Allah ya ce wa idza akhadna mithaqa bani Isra'il, ka tuna lokacin da muka riki alkawari daga banu Isra'il, la ta'buduna illa Allah, cewa ba za ku bauta ma wani ba sai Allah, wa bil walidaini ihsana, kuma za ku kyautata wa iyaye, wa dhil qurba, za ku kyautata wa dangi na kusa, wal yatama da marayu, wal masakin da mabukata, wa qulu lin nasi husna, kuma ku gaya wa mutane magana mai daɗi, wa aqimus salata wa atuz zakata, kuma ku tsayar da sallah ku ba da zakka. Waɗannan wani abu ne daga cikin wannan alkawari da Allah ta'ala ya riƙa daga banu Isra'ila, kar su bauta wa kowa sai Allah, su kyautata wa iyayensu, su kyautata zamantakewarsu da danginsu, su kyautata wa mabukaci, kuma su riƙa yi wa mutane magana mai kyau, su tsaye da sallah, su ba da zakka. Amma Allah ya ce thumma tawallaitum illa qalilan minkum, sai kuka juya baya kuka bijire, sai ‘yan kaɗan daga cikinku su ne waɗanda suka tsaya suka riƙe wannan alkawari suka cika shi, wa antum mu'riduna, kuna masu bijirewa. To shine Allah ta'ala yake cewa ku tuna lokacin da muka riƙi wannan alkawari daga gare ku, wa rafa'na fawqakum at-tura, muka ɗaga dutsen ɗuru saman ku, ai fawqa ru'usikum, muka ɗaga dutse na tsur a saman kawunanku. Shi wannan at-tur malamai sun yi saɓani, malaman tafsiri sun yi saɓani wajen tantance wanne ne tsur ɗin da Allah yake nufi a nan. Wasu daga cikin malamai suka ce shine at-tur wanda Allah ta'ala ya yi magana da Annabi Musa a kusa da shi, wato dutsen da Allah ta'ala ya gana da Annabi Musa a kusa da shi, wanda Allah ta'ala ya rantsuwa da shi wa turi sinin, dutsen Turi Sina. Wasu suka ce shi ne Allah ta'ala ya ɗaga shi a saman kawunan banu Isra'ila domin tsorata su da razana su. Wasu kuma suka ce a tur ismun ne li kulli jabal, wato kamar asalin kalmar kalma ce abriya, kalma ce Ibraniya. A yaren Ibraniyanci dukkan wani dutse ma akan kirawo shi a tur, sannan daga baya ta zama kalmar Larabci. Haka wasu malamai suka ce huwa ismun li kulli jabal, kowane dutse ma ana iya kiran shi at-tur. Kuma abinda zai karfafi wannan fadar Allah ta'ala cikin suratul Araf, wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhulla, wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhulla. Kaga a can Allah sai ya ce al-jabal kawai aka kirawo shi da dutse. Wannan tafsirin ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, kuma shine tafsirin almajirinsa Mujahid da Ata da Ikrima da Al-Hasan al-Basri da Arrabi ibn Anas da malamai da dama sun fassara at-tur anan da cewa dutse, ba tare da sun ce wato shine dutsen Dur Sina ba, wato dutse ne Allah ta'ala ya ɗaga shi saman Banu Isra'il. Akwai wata ruwaya da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas wajen fassara kalmar at-tur, yace at-tur shine ma ambata min al-jibal wa ma lam yunbit falaysa bitur, cewa dukkan dutsen da yake da tsiro a kansa, wanda yake da tsiro a kansa shi ake kira at-tur, wanda ba shi da tsiro a kansa Ce ba a kiransa at-tur, wannan bai tabbata ba daga Abdullahi dan Abbas. Ruwaya ce da Ibnu Jarir da Ibnu Abi Hatim suka fitar da ita a cikin tafsirin su, amma ruwaya ce mai rauni ƙwarai da gaske. Abin da ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas shine ya fassara at-tur da cewa suna ne na dutse, wato shine abin da ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas. Zahirin wannan aya abin da yake nunawa, Allah ta'ala ya ɗaga dutsen dur ɗin, ya ɗaga dutsen a saman kawunansu, wato ya zama ya yi sama cikin iska yana reto kamar zai faɗo musu, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a waccan aya, ka annahu dhulla wa dhannu annahu waqi'un bihim, wato kamar girgije a saman su, suka ɗaga kai suka gan shi yana reto kamar zai rubto musu, zai faɗo musu. Wannan shine abin da zahirin ayar yake nunawa, kuma shine abin da a karan farko duka za mu fahimta. Wa iz nataqna aljabala fawqahum ka'annahu dhulla wa iz akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura. Saboda haka abin da za mu fahimta shine Allah ta'ala ya ɗaga wannan dutsen saman kawunan su yana reto, suna ɗaga kai suna ganin sa kamar zai suntumo musu. Wannan shine abin da yake almutabadir min siyaq. Amma akwai waɗanda suke da sha'awar tawili, masu sha'awar tawili wanda suna son tawili, sun yi tawilin wannan ɗagawar rafu ɗin nan, suka ce ma'anarsa alhazzatu wa zalzala, girgizawa wato da jinjinawa. Allah ta'ala ya jijjiga dutsen ne, ya girgiza shi, ba wai ya ɗaga shi cak ya yi sama da shi ba, a'a, yana nan a tsaye a inda yake, suna kuma tsaye a jikinsa ne. Ubangiji ta'ala ya jijjiga wannan dutsen ya girgiza shi, suka zaci kamar zai rufto musu. Wasu su haka suka fassara ayar, haka suka ce shine abin da ake nufi da fawqahum din. Suka ce ai kullu ma ala wartafa'a fa huwa fawqaka, ce ai duk abin da yake sama sama da kai ya kere ka, to ai saman ka ne, fawqaka ne. Saboda haka da aka ce wa rafa'na fawqakum at-tur, tunda dai har dutsen ya kere su, to ai fauqiya ta tabbata. Suka ce amma ba ana nufin an cira shi sama ba, ya zama ya rabu da ƙasa yana reto a kansu. Suka ce kuma ita kanta kalmar nataka da Allah ta'ala ya amfani da ita a cikin suratul Araf, wa idh nataqna al-jabala fawqahum, suka ce ai nataka ɗin nan abin da ake nufi da ita az-zalzalatu wal hazza, shine girgizawa da jijjigawa. Don haka ba ana nufin an cire dutsen daga doron ƙasa ba ne, in ji masu wannan tawili. Daga cikin waɗanda suka yi wannan tawili akwai al-Ustaz Abdulwahab Najjar a cikin littafinsa Qasasul Anbiya, kuma babban malamin tafsiri na Ibnu Ashur mai littafin At-Tahrir wa Tanwir, shi ma ya tafi zuwa ga wannan fassara, kuma ya ɗan ɗebe wa kansa kewa, don ba za mu ce hujja ba, ya ɗan ɗebe wa kansa kewa ta hanyar kawo wani abu da yake cikin Attaura gurɓatacciya ta yanzu, ba Attaura ta Annabi Isa ba. Ya ce abin da ya zo a cikin Old Testament shine a cikin Old Testament abin da ya zo ya nuna cewa dutsen girgiji yayi ba girgiza yayi ba, ba sama aka ɗaga shi ba. Sannan ya ci gaba da cewa walaisa fi kutubi bani Isra'ila walal fi ahadith sahihati ma yadullu ala anna Allah qala'a at-tura min mawdu'ihi wa rafa'ahu fawqahum. Yace babu wani dalili a cikin littattafan Banu Isra'il, wato Yahudu, kuma babu wani dalili a cikin ingantattun hadisai waɗanda suke nuna cewa Allah ta'ala ya ɓamɓare dutsen daga ƙasa ne ya ɗaga shi saman kawunansu. Wa inna ma warada zalika fi akhbarin dhi'afin, ya ce wannan ya zo ne a ruwayoyi masu rauni, falizalika lam na'tamidhu fi tafsiri, ya ce to dan haka ne ba mu dogara da wannan a tafsirin ba. Wannan shine fahimtar da shi Ibnu Ashur yayi. Daga cikin masu wannan tawili akwai Muhammad Rashid Riza, babban malamin nan wanda ya rayu a ƙasar Egypt, wanda yake da tafsirin Almanar, tafsirul Manar. Shi ma ya yi tawilin ayar da cewa abin da ake nufi da rafa a nan azzalzala wal hazza, Za'za'atul jabal ana nufin an girgiza dutsen, an jijjiga shi, amma bai rabu da ƙasa ba, bai ainihin a yi reto a cikin iska ba. Duk da cewa shi wannan malami ya yarda cewa abin da za a fara fahimta, abin da hankalin mai hankali, tunanin mai tunani zai fara kaiwa gare shi daga ma'anar ayar shine abin da muka faɗa da farko, cewa Allah ta'ala ya cire dutsen daga ƙasa ya rataye shi sama da su yana reto. Shi kansa Muhammad Rashid Rida ya ce wannan shine almutabadir min al'aya, sai dai ya ce zahirin lafizan ayar ba za su nuna haka ba. Ya ci gaba da cewa ai shi ɗagawa, ɗaukaka abu a sa shi murtafi'an, ya ce ai ba sai ya rabu da ƙasa ba. Ya ce gashi Alƙur'ani Allah ta'ala ce fiha sururun marfu'a, a cikin aljanna akwai sururun, gadaje, marfu'a waɗanda suke maɗaukaka. Allah ce wa furushin marfu'a, da shimfiɗu waɗanda suke maɗaukaka. Ce kuma ai an san shimfiɗa da gado ai a ƙasa suke, ba rabuwa suke da ƙasa suna reto ba, amma gashi an kirawo shi marfu'a. Ya ce to haka nan rafa'a a nan ba tana nufin abin ya rabu da ƙasa ba, duk da cewa yana sama da shi wanda yake kusa da shi. Ya ce haka nan ita ma kalmar nataƙa ita ma haka take nunawa. Ya kawo dalilansa ta fuskar luga, abin da ya samu nataqal ba'irur rahla, suka ce ai ana cewa nataqal ba'irur rahla, wato raƙumi ya girgiza siddin da ke kansa. Ce to kaga nataka aka yi amfani da ita, amma ana nufin ya cire shi daga jikinsa ba, a'a ya girgiza shi yana jikinsa kuma bai rabu da shi ba. Ya ci gaba da cewa waccan kuma azzulla da aka faɗa ka annahu zulla a cikin suratul A'raf, aka ce kamar girgiji. Suka ce ai azzulla kullu ma azallaka, ce ai duk abin da ya maka inuwa shine zulla, sawa'un kana fawqa ra'sika, a saman kanka yake, aw fi janibika, ko a gefenka yake, wa huwa murtafi'un lahu dhillun, yana sama da kai kuma yana da inuwa. Saboda haka tunda dai dutsen ya kere su kuma ya musu inuwa, ai a iya cewa ka annahu zulla. Yace ta yiwu kuma abin ya faru ne lokacin da aka yi wata 'yar girgizar ƙasa, dutsen ya girgiza, sai suka ga kamar zai rikito musu ya faɗo musu. Ya ce to idan wannan tawili ya inganta, to babu wani inkari ga wanda zai ƙiyarda da cewa an ɗaga dutsen ne ya rabu da ƙasa, bai yarda da cewa yana yawo an bashi a cikin iska ba ne. Ya ce wanda ya yi inkarin haka ba za a ce masa ya ƙaryata Alƙur'ani ba. To wannan shine abin da su waɗannan malamai suka faɗa da kuma waɗanda suka goya musu baya. Sai dai raddin da za mu yi musu a nan, don ni dai ban yarda ba. Duk wannan hujjojin ni a gurina ba su kai matsayin hujjar da za a ɗauke ma'anar rafa'a a ce girgizawa kawai ake da jijjigawa ba. Na farko, malamai sun fassara kalmar natqu ko da a luga da ma'anar ɗagawa da cire abu daga mahallinsa zuwa wani mahalli. Saboda akwai tafsirin Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam, babban malamin luga ne, cewa izna taqnal jabal, ya ce ai za'za'nahu wastakhrajnahu min makanihi. Yace nataqal jabal, ya ce mun girgiza shi, mun ɗauke shi daga mahallinsa. Kaga aka ce an raba shi da gurinsa, shine abin da mu ma muke faɗa, an raba shi da gurinsa yayi sama. Ai ba yana nufin an matsar da shi gefe ba, an raba shi da gurinsa ya zama fawqahum ka annahu dhulla. Saboda haka a cikin malaman luga din ba dukansu ne suka yadda cewa na taƙa ba ta zuwa da ma'anar raba abu da ƙasa ba. Wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu, faɗar Allah wa izna taqnal jabala fawqahum ka annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim. Wannan aya ta fito da abin ƙarara, ta fito da shi fili cewa Allah ta'ala ya ɗaga wannan abin ne a saman kawunan su, ba kawai ya girgiza su ba. Saboda zulla ita ce as-sahaba.
Az-zulla shine as-sahaba, jam'in sa zulalun, fi zulalin min al-ghamam. Az-zulla kuma kowa ya sani saman kan mutum take, ba a gefensa take ba, ba haɗe take da ƙasa ba. To kuma Allah ta'ala ya shabbaha, ya kwatanta wannan dutse da cewa ka annahu zulla. Kaga wannan bayan fauka da Allah ya amfani da ita, sannan ya kwatanta shi da zulla. Zulla kuma ita ce sahaba, girgije. Girgije kuma ga kowa, a gurin kowa ya san girgije cewa a sama yake, saman kawunan, sai ka ɗaga kai ka gan shi, ba a ɗamfare yake da ƙasa ya tashi daga ƙasa kamar yadda itaciya take tashi da ƙasa ta yi sama ba. To kuma Allah ta'ala ya kwatanta wannan dutse da cewa ya zama kamar girgije a kansu. To aka ga ya fito da abin ƙarara, babu buƙatar kuma a ce a'a, ai kawai yana nan inda yake, kawai ɗan motsi yayi ko ya girgiza shi. A sannan abu na uku, Allah ta'ala ba a wannan guri kawai ya ambaci ɗaukaka dutsen Dur a saman su ba, ya faɗe su a wasu gurare daban. Wa iz akhadna mithaqakum a cikin suratul Baqara din, wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u qalu sami'na wa asaina. Za ta zo nan gaba. A nan ma yadda Allah ya faɗa a nan haka ya faɗa a can, ya ɗaga dutsen Ɗuru a saman su, haka ya ce rafa'a fauqa, da rafa'a da fauqa. Sannan a cikin suratul Nisa'i, wa rafa'na fawqahum at-tura bi mithaqihim wa qulna adkhulul baba sujada wa qulna la ta'du fi as-sabti wa akhadna minkum wa minhum mithaqan ghaliza. Kaga a can ma cikin suratul Nisa'i Allah ta'ala da ya faɗa cewa ya ɗaga wa rafa'na fawqahum at-tura, mun ɗaga ɗuru saman su. A nan ma Allah ta'ala ya yi amfani da rafa'a, ya yi amfani da fauqa, amma ba inda muka ga ya amfani da hazza ko zalzala. Inda a ce wannan ma'anar tana daga cikin ma'anonin da a wani guri, tunda an faɗi kissan nan a gurare daban-daban, amma babu inda aka yi amfani da kalmar da suka yi fassarar da ita. Kalmar dai rafa'a, kalmar fauka ita ce ta zuwa. Wannan zai ƙara tabbatar maka da cewa ɗagawa aka cire abin zuwa sama, suka gan shi yana reto a kansu. Abu na huɗu ko dalili na huɗu, abin da ya tabbata na tafsirin magabata, tafsirin salaf, abin da ya tabbata a hadithul futun na Abdullahi dan Abbas, annahum lamma imtana'u an ta'ati rafa'a alaihim aljabala liyasma'uhum. Shi ma bai ce hazza ba, bai ce zalzala ba, sai ya amfani da kalmar rafa'a. Ya ce yayin da suka ƙi karɓa, suka ƙi sauraron abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo musu da shi na umarnin Attaura, sai Allah ta'ala ya ɗaga, ya ce ya ɗaga dutse, rafa'al jabala, ya ɗaga dutse, liyasma'u, dan su saurara, dan su bi. Kaga wannan tafsiri ne daga Abdullahi dan Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi masa addu'ar Allah ta'ala ya ba shi fahimtar addini, ya sanar da shi fassarar Alkur'ani. A cikin tafsirin Tabari ya ruwaito da kyakkyawar salsala daga Suddi, yana ɗaya daga cikin wato masu tafsirin magabata, yana cewa falamma abau an yasjudu, yayin da suka ƙi su yi wa Allah sujada, amara Allahu aljabala an yaqa'a alaihim, sai Allah ya umarci dutse ya faɗo musu. Fa nazaru ilaihi wa qad ghashiyahum, sai suka ɗaga kai suka kalle shi, wa qad ghashiyahum, ya lulluɓe su. Don abin da aka ce ya lulluɓe, ba a gefen ka yake ba, ya yi maka rumfa, shine ghashiya. Wa fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Ai kaga nitsewa suka yi, suka zama a cikin ruwa, abin nan ruwan yana saman kawunan su, ya rufe su, ya shanye su. To yake wa qad ghashiyahum fasaqatu sujjadan, da suka ga haka nan take suka faɗi suka yi sujjada ala shiqqin, suka yi sujjada akan gefe guda. Wa nazaru bi shiqqil akhar, suka kallon dutsen da ɗaya ɓangaren idanunsu. Allah ta'ala ya ji kansu, ya yaye musu. Ba addu'a ce ba, kace amin. Cewa da Allah ya ji kansu, ba ya ji kansu ba. Yawa, ina jin gyangyaɗi yake yi ko? Allah ya ji kansu, ya yaye musu wannan addu'a, ya yaye musu wannan Halaka annan azaba. To shine ma har suke cewa ma sajdatun ahabbu, wallahi ma sajdatun ahabbu ila Allah min sajdatin kashafa biha al'azaba anhum. Ce babu wata sujjada da Allah ya fi so kamar irin sujjadar da suka yi Allah ya yaye musu azaba. Shi yasa sun fi son in za su yi sujjada su yi sujjada da ɓari guda maimakon su yi sujjada da goshi, idanun suna ƙasa kamar yadda musulmi ke yi. Ya ce fahum yasjuduna kazalika, haka suke sujjada. Ar-Razi, Fakhruddin Ar-Razi Ibn al-Khatib, a cikin tafsirinsa Mafatihu Ta'wil, Mafatihul Ghaib, a ciki yake cewa al-malahida, wanda ba su yadda da Allah ba, ballantana su yadda da annabawan Allah, sun ƙi yadda da cewa wai zai yi wani abu mai nauyi ya riƙa reto a sama a cikin iska. Suka ce wannan ba zai yiwu ba, in dai abu mai nauyi ne sai dai in takarda ce ta yi sama ko leda, amma dutse a ce ya tashi ya yi sama yana reto, da za su zo su ga jirgin sama yanzu ban san me za su ce ba. To a lokacin ba jirgi duk da suke wannan hayaniyar. Saboda haka Razi sai yake ce musu wa daliluna ala fasadi qawlihim, abinda yake nuna mana ko hujjan mu akan cewa magana tasu ba mai kyau bace, annahu subhanahu qadirun ala kulli al-mumkinati wa wuqufu ath-thaqil fil hawa'i min al-mumkinati fawajaba an yakuna Allahu qadiran alayhi. Razi irin harshen su ko irin yaran su na al-mutakallimuna yace dalilin mu akan cewa maganar su ƙarya ce ba gaskiya ba, ai Allah ta'ala yana da ikon yayi duk wani abu mumkinun, duk wani abu mai yiwuwa Allah na iya yin shi. Akwai abin da suke kira al-mustahil. Al-mustahil ba a jingina wa Allah yin sa, ana jingina wa Allah yin abin da zai yiwu ne. Al-mustahil kamar a ce a jingina wa Allah mutuwa, mutuwa mustahili ce, ko gajiya ko gajiyawa, ba a jingina wa Allah gajiyawa saboda tana cin karo da sifofin Allahntakarsa. Ce amma a ɗaga abu mai nauyi ya riƙa yawo a cikin iska, ce wannan mumkin ne, abu ne mai yiwuwa. To in kwa zai yiwu Allah zai iya yin sa. In har yana cikin mumkinat to Allah zai iya yin sa. Menene yasa aka ɗaga musu wannan? Za mu ga wannan abin nan ɗin, za mu ga hatta a cikin waɗanda suke mu'tazila sun yarda da cewa an ɗaga dutsen, kamar ga Shirazi duk da ba ash'ari ne amma yana da wani abu na mu'tazilanci, duk da mai aiki ne da hankalinsa fiye da nassi, amma kuma a nan ya yarda cewa Allah ta'ala ya ɗaga wannan dutse samansu. Me yasa aka ɗaga wannan dutse? Da yawa daga cikin malamai masana tafsiri suna cewa an ɗaga musu wannan dutse, an musu barazana da shi za a halaka su saboda Annabi Musa alaihi salam ya kawo musu attaura sun ƙi su karɓa. Wato waɗancan alkawarurruka ko kuma umarce umarni da Allah ta'ala ya musu sun ƙi su karɓe shi ne, sai Allah ta'ala ya musu wannan, ya ɗaga musu dutse don su tabbatar da wannan, su yarda da wannan abin da suka yi yarjejeniya da shi, su yi imani da abin da aka saukar musu. To wasu daga cikin malamai wannan bayanin bai musu daɗi ba, suka ce idan har an ce Allah ta'ala ya ɗaga dutsen don su yarda da abin da Allah ya ba wa Annabi Musa na alkawari, to a nan kamar an tilasta su ne su yi imani, kamar akwai al'ikrah alal iman wa imanul mukrah ghairu sahih. Ce wanda kuma aka tilasta shi yayi imani, imaninsa bai yi ba. Suka ce imanin wanda aka tilasta masa, aka matsa masa, ya ga uwar bari sannan yayi imani, suka ce ai imaninsa bai yi ba. Allah kuma ya ce la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, babu tilastawa a addini, shiriya ta bayyana daga bata. To wasu malamai sun ba su ansa, waɗanda suka ce hakan ne ya faru, sun ba su ansa akan haka da cewa ai babu tilastawa, Babu tilastawa a ciki. Suka ce idan dutsen ya yi sama kamar zai faɗo musu, aka jima suka ga bai faɗo ba, kaga shikenan tsoron da suke da shi zai tafi daga zuciyarsu. Kamar yadda kake ɗaga kanka ka ga samaniya, ka saba ganin ta aka ba ka taɓa tunanin za ta suntumo ta faɗo maka ba, tuna ba ka yi tunanin za ka suntumo ta faɗo. To su ma haka abin da suka daɗe suna, wato suka saba gani, an ɗaga shi sun gani kuma sun ga bai faɗo ba, haka sun yi imani ba tare da tirsasawa ba. Wannan ansar da wasu suka bayar kenan. Wasu kuma kamar Ibnu Atiya, malamin tafsirin nan mai littafin Al-Muharrar Wajiz, yake cewa a yayin da suka yi sujjada din saboda tsoro, sai Allah ya halicci imanin a zuciyarsu, ba wai an tirsasa su bane sun yi imani, a'a, Allah ya halicci imanin a zuciyarsu yayin da suka yi sujjada, don haka zuciyarsu tana mai nutsuwa. To wannan shine ansar da wasu malamai suka bayar. Amma al-Imam Shaukani, al'allama Muhammad ibn Ali Shaukani, a cikin tafsirin Fathul Qadir bai yarda da wannan bayanin ba. Ya ce duk wannan akwai wani ƙaƙala a ciki. Wannan duk maganar da suka faɗa yana ganin akwai takalluf. Ya ce saboda haka abin da ya jawo suka faɗi wannan, wani abin da suka riga suka riƙe na mazhabarsu na cewa idan aka kallafa aka mutum ya ji tsoro ya yi imani, imaninsa bai yi ba. Ya ce wannan abin da ya riga suka yadda da shi a kansa ne suka yi ginin abin da suka yi gini na fassararsu. Amma shi yana ganin menene zai hana a ce idan Allah ta'ala ya tilasta su, ya tsorata su, sun yi imani ba da san su ba, tilas sun yi imani, mai zai hana imani ya zama karɓaɓɓe? Ya ce ai a shari'ar mu akwai wannan, a shari'ar mu akwai wannan, Allah zai iya ɗauke musu azaba da ya yi niyyar yi musu da wannan imanin da suka yi na tilas. Ce domin a shari'ar mu akwai wannan, idan aka zare wa wani kafiri kan sakali takobi yana ƙyalli a daidai wuyansa, aka ce ya yi imani, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, jikinsa na rawa yana maƙarƙata, wajibi ne a ƙyale shi. Ko za a ce a'a saboda kaga kan sakali shi yasa ka yi imani? A'a, wajibi a ƙyale shi, duk da gashi bai yi imani ba sai da ya ga wata azaba. Kuma ai ya tabbata a kisar Usama wanda sai Muslim ya ruwaito, Usama ibn Zaid lokacin da suka fita yaƙi, wani ya gansu ya ji tsoro sai ya ce ya yi kalmar shahada. Usama ya ce ƙarya yake, kawai yana tsoron takobinmu ne, sai ya sare shi. Aka zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓaci, yake cewa ashaqaqta qalbahu ataqtuluhu ba'da an qalaha, bayan ya ce la ilaha illallah kuma ka kashe shi, kuma tsaga zuciyarsa ka gani, kai ka gani cewa ba da gaske ya faɗa ba. To kaga ai an karɓi imaninsa duk da cewa gashi a cikin yanayin da ya imanin a zahiri, kamar yadda Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhuma ya fahimci cewa ai tsoro ne yasa ya imanin, haka shine zahirin al'amarin. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa cewa ai baka tsaga zuciyarsa ba, kuma shi kansa yana cewa ai ni ba umarce ni in ringa tona abin da yake cikin zukatan mutane ba. To sai dai abin da zai kawo rudani dangane da wannan bayanin, a kissar mutanen Annabi Yunus alayhi salam da Allah ta'ala ya ɗauke musu azaba, ya ɗauke musu halaka bayan sun ga azaba gadan-gadan suka yi imani. Allah ta'ala ya ce falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizyi fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Allah ce falaula kanat qaryatun amanat, babu wata alƙarya da ta taɓa yin imani, fanafa'aha imanuha, kuma imanin ta yi amfane ta, wato bayan ta Allah ta'ala ya aiko mata azaba, wato ɓaro-ɓaro ƙuru-ƙuru ta ga azaba gadan-gadan ga ta nan, Kuma ta yi imani, kuma imanin ya amfane ta, aka janye azabar, babu wata alƙarya da ta samu wannan illa qauma Yunus. Sai mutanen Annabi Yunus su kaɗai ne muka wato kwaranye musu azaba ta wulaƙanci a rayuwar duniya, muka jiyar da su daɗi har zuwa wani lokaci. To kaga wannan ayar tana nuna ba a samu wata al'umma ba wacce ta yi imani bayan azaba ta zo sauka a kanta, kuma Allah ta'ala ya janye wannan azabar, sai waɗannan mutane na Annabi Yunus alaihi salam. To wani zai ce, to in haka ne ya aka yi kuma yanzu gashi an samu, gashi Allah ya ce babu sai illa qauma Yunus, kuma nan a ce ga Banu Isra'ila an ɗaga musu dur kuma sun imani an fasa halaka su? Ai kaga ashe kenan ba za a ce illa qauma Yunus ba, da ba zai zama su sai ce illa qauma Yunus wa bani Isra'ila ko wa qaumi Musa. To wannan ma iskalin akwai ansassa. Ansassa a nan, abinda Allah ta'ala ya so ya yi wa mutanen Annabi Yunus azaba ce ta istisal gaba ɗaya. Allah ta'ala ya tumɓuke su, ya share su gaba ɗaya daga doron rayuwa, daga doron ƙasa. Saɓanin azabar da za a yi wa Banu Isra'il a nan, ai ba duka Banu Isra'ila za a katse daga doron ƙasa ba, waɗanda suka yi laifin su abin zai shafa. Saɓanin waɗancan alƙaryar ce gaba ɗaya za a halaka. Saboda haka a can maganar halaka alƙarya ake yi gaba ɗaya ɗungurungum ɗinta, nan kuma maganar halaka wasu wani ɓangare ne na wasu mutane. An fahimta? Saboda haka kun ga ayoyin sun sha bamban ko kuma ƙissoshin sun sha bamban. Saboda haka Allah ta'ala yayin da ya ɗaga dutsen ɗuru a saman Banu Isra'ila, bai ɗaga shi da niyyar ya halaka duk wani Bani Isra'ila da ke doron ƙasa ba. An yi ne haka domin ya zama horo. Kuma irin wannan ai ya faru ga Fir'auna da mutanensa. Walamma waqa alaihim ar-rijzu qalu ya Musa ad'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Kaga ai an samu wannan lokacin Annabi Musa alaihi salam, lokacin Fir'auna, da azaba ta sauka gare su ko kuma a uquba iri-iri da Allah ta'ala ya riƙa nuna musu, suka ce wa Annabi Musa, ka roƙa mana Ubangijinka, mun ga yana ansar addu'arka, in ya yaye mana wannan addu'ar za mu yi imani, in yaye mana wannan azabar za mu yi imani, kuma za mu saki Banu Isra'ila tare da kai. Falamma kashafna anhum ar-rijsa ila ajalin ila ummat falamma kashafna anhum ar-rijsa ila ajalin hum balighuhu idha hum yankuthun. Allah ta'ala ce yayin da muka yaye musu wannan azaba zuwa ga wani ajalin da daman can Allah ya kaddara sai sun kai gare shi, sai gashi suna karya, suna rusa alkawari. Saboda haka su ma nan Allah ta'ala ya daga wannan dutse a saman su domin ya yi musu horo. Allah ce khudhu ma atainakum biquwwa, ku riƙe abin da muka ba ku ɗin nan da ƙarfi, wazkuru ma fihi, sannan ku riƙa tuna abin da yake cikinsa, kuna tintintinin abin da yake cikinsa, kuna muzakarar abin da yake cikinsa, la'allakum tattaquna, ko la'alla ku samu takawa. Wato Allah ta'ala ya ce ku riƙe abin da muka farlanta muku na farilla a cikin wannan littafin, ku karɓe shi, ku yi aiki da shi, ku yi iya bakin ƙoƙarinku, kada ku nuna gazawarku ko ku nuna gajiya. Wannan shine ma'anar khudhu ma atainakum bi quwwa, ay bi jiddin, ku riƙe shi da gaske. Allah ta'ala ya umarce su da su riƙe abin da yake cikin Attaura, abin da Annabi Musa ya zo musu da shi na karantarwa da ƙarfi, su ɗauke shi da gaske, saboda al'amarin addini, al'amarin aƙida ba a riƙe shi da wasa, ba a yi masa riƙon sakainar kashi, ba a yin sako-sako da shi, domin wannan alkawari ne tsakanin bawa da ubangijinsa, alkawari ne tsakanin Allah da muminai. Saboda haka alkawarin Allah kuma gaske ne ba gangan ba, gaskiya ce ba ƙarya ba. Saboda haka kai ma da ka ɗauki wannan alkawarin dole ka riƙe shi da gaske, ka riƙe shi da gaskiya. Kuma a cikinsa akwai takalif, a ce yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, wanda watakila ranka ba zai so ba wani lokaci, to dole ka riƙe domin al'amarin babba ne. Saboda haka sha'anin addini ba a son a riƙe shi da sako-sako, kuma duk wanda yake mai addini ne ya ɗauka yana riƙe da wani abu mai mahimmanci sama da komai, komin nauyinsa ya riƙe shi. Inna sanulqi alaika qawlan thaqila, haka Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Shi yasa a nan Allah ta'ala ya ce wa banu Isra'ila khudhu ma atainakum biquwwa, ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi, wazkuru ma fihi, sannan ku yi tintintini ko ku tuna ko ku ambaci ko ku karanta abin da muka baku a littafin, ku duba ku yi tintintini ku fahimci abin da muka baku da abin da muka sanar da ku na alkawari da na wa'idi, wato narko da na kwadaitarwa da na tsoratarwa. Ku karanta, ku yi izina da abin da yake ciki. Idan kun yi haka za ku samu takawa, za ku samu tsoron Allah, za ku samu abin da zai zama muku shamaki tsakaninku da fadawa cikin hushin Allah. A nan Muhammad Rashid Rida yana da wasu magana mai mahimmanci ƙwarai da gaske ƙarƙashin wannan wazkuru ma fihi din da Allah ya ce ku tuna ko ku karanta, ku yi tilawar abin da yake cikinsa. Ya ce abin da ake nufi da wazkuru ma fihi, ku karanta ku tsare abin da yake ciki ta hanyar aiki, domin aiki shi yake sa ilimi ya zauna a cikin zuciya ya tabbata, kamar yadda aka ruwaito daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Ruwaya tana nan a cikin littattafai kamar littafin Zammu man la ya'malu bi ilmihi na Ibn Asakir. Ali ibn Abi Talib yana cewa hatafa al-ilmu bil amal wa illa fa illa irtahal. Ilimi har kullun yana kiran aiki ne, ya zo ya zo. Idan aiki bai zo ba ilimi ma sai ya tafi. Saboda haka in babu ilimi aiki, in babu aiki ilimi baya zama. Saboda ilimi, ya ce saboda ilimi yana zuwa a dunkule ne, yana zuwa ne a dunkule a cure. Menene yake fito da shi filla filla a gane shi a fahimce shi? Aiki. Da zarar aka aiki da abu, to a lokacin da ya fito fili kuma aka fahimce shi sosai. Zai fara zuwa a matsayin nazari kawai a ƙwaƙwalwa, amma yayin da aka riƙa sa shi a aiki to sai ya zama kuma da rura. Sai ka riƙa ganin ma in baka yi wannan aikin ba to kamar ma ba daidai kake ba. Saboda haka sai ya tabbata a ƙwaƙwalwa, ba za a taɓa mantawa da shi ba. Amma da zarar aka riƙa biris da abu, to wannan biris ɗin ƙarshe ƙarshe zai kai mutum har zuwa ma ga kafirci. Allah kiyashe mu. Zai kai mutum ya zama kamar ma bai san komai ba, inda ya sani amma baya aiki da abin da ya sani, zai wayi gari kamar bai san komai ba, domin ilimin bai bar wani tasiri a cikin zuciyarsa ba, bai bar wani tasiri a zahirinsa a fili, wato a gaɓoɓinsa ba. Saboda haka babu bambanci tsakanin wanda da'awa ta musulunci ta shari'a ta je masa, ya sallama wa wannan da'awar, ya yadda ya yi saranda ya karɓa, amma kuma sai ya watsar da aiki da abin da ya karɓa har ya zo ya manta, da wanda shi kwata-kwata ma da'awar bata je masa ba, da wanda kuma ta je masa amma a birkice, a jirkice, don haka ta je masa da hujjar da zai gamsu ba, kamar wanda an kai masa musuluncin amma ba mai kyan ba, ba hujjar kyakkyawa aka kai masa ba. Ya ce to waɗannan na farko hujjarsa wato na farko wato ba ya da uzuri a gurin Allah. An kai masa da'awa, ya fahimce ta, ya yadda, amma ya watsar da aiki da ita, ya dawo kamar bai san komai ba. Wanda ba shi da uzuri a gurin Allah. Na biyu, wanda da'awar ba ta je masa ba, shi wannan yana da uzuri a gurin Allah saboda bai samu da'awar ba. Na uku, wanda da'awar ta je masa a jirkice, a rikirkice, to shi ma wannan yana da nashi uzuri, amma da sharaɗin ya kasance bai gaza ba wajen yin bincike da ƙara neman gaskiyar, domin ta yiwu a kai masa ita a birkice, ya dai san akwai wani abu musulunci, ya san akwai wani annabi da Allah ta'ala ya aiko, to akwai buƙatar kuma duk da dai yanzu bai samu wasu hujjoji masu gamsarwa ba, akwai buƙatar ya ci gaba da bincike da nazari don ya gano cewa wannan annabin na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne. Idan ya yi baris ya ƙi, to a nan shi ma ai za a iya kama shi da gazawa da tsayawa da takaitawa. To amma wanda ya sani Ya take sanin, ya ƙi aiki da abin da ya sanin, wannan babu shakka ya samu makantar zuciya, kuma yana daga cikin waɗanda Allah ta'ala zai tashe su cikin makanta. Ce qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. To abinda malam yake cewa anan, yace inna fi hadha al-hujjata ala qurra'il qur'an. Yace a cikin wannan gaba ta fadar Allah da yace wazkuru ma fihi, ku riƙa tuna abin da yake cikinsa, kuna tunawa, kuna izina da abin da yake cikin alqur'ani. Yace akwai hujja akan makaranta alqur'ani allazina laysa lahum minhu illa at-taghanni bi alfazihi, wanda ba abin da suka ɗauka alqur'ani sai dai su rera shi kawai, su rera baƙaƙen alqur'ani, wa af'idatuhum hawa la athara lil qur'ani fiha, amma zuciyarsu fanko, babu wani abu na tasirin alqur'ani a ciki. Wa a'maluhum, ayyukansu kuma su kasance ba sa yin, wato ba sa tafiya daidai da abin da yake cikin alkur'ani din. Ya ce to wannan shine mafi sharrin nau'in saban Allah, mafi sharrin nau'in mantuwa. Ce ka manta alkur'ani, gashi kana karanta shi, gashi ka haddace shi, gashi kana tilawarsa, amma kuma zuciyarka babu alkur'anin a ciki, ayyukanka babu alkur'ani a ciki. Wannan ba zai shiga kazalika atatka ayatuna fanasitaha ba. Wannan lalle shine ma sharru anwa'in nisyan. Gashi dai baka manta tilawar ba, amma kuma kayi baris ka watsar da aiki da shi, ka manta batun aiki da shi. Abu Hamidul Ghazali rahimahullahu ta'ala ya ba da misalin irin waɗannan mutane waɗanda za su karanci alkur'ani, su haddace, su karanta shi, su riƙa tilawarsa, amma ba ruwansu da tintintinin ma'anoninsa. Ya ba da misalin su da cewa kamar wani ne wanda ya wato ya ebi mutanensa, kamar wani basarake ne ko mai mulki, ya ɗauki mutanensa ya yanka musu wata gona, ya ce ga gona nan, akwai buƙatar ku gyara gonan nan, ku raya ta, ku noma ta. Ya rubuto musu a rubuce irin aikin da za su yi, da yadda za su yi aikin, da yadda za su raya aikin, in sun raya aikin kuma ma da sakamako da za su samu a wajensa shi, baya ga sakamakon da za su samu daga amfanin abin da za su noma. Ya rubuta musu komai, ya aiko musu a rubuce, ga yadda yake so, ga yadda yake so, ga yadda yake so. Da suka karɓi littafin, abin da ya rubuto, suka riƙa girmama wannan littafin, takaddar ana ririta ta, ana girmama ta, ana mata turare, turaren ƙanshi, ana sa ta akan shimfiɗa, ana goge mata ƙura. Kuma kullum za a taru a zo a yi da'ira, a yi kuri, a yi masaffa, a karanta, a karanta, a karanta, a koma a sa ta a cikin abin nan jaka a rufe ta, sannan a koma gonar kuma a yi taɓanna, a kakkashe 'yan dabbobin da ya bari da 'yan kajinsa, duk a kakkashe su, su cinye, a faffasa ƙwayayen. Gobe kuma a ɗauko wannan rubutun da ya a karanta, a rera, a rera. Ya kake zato wannan rerawar da suke yi da girmama wannan saƙon nashi da suke yi zai fidda su? Babu shakka ba zai fidda su ba. Saboda me? Saboda lubbin abin da yake buƙata shine ya ga cewa abin da ya aiko musu, wato sun ɗabbaka abin da ya nema su yi. Sai ya kasance kawai sun riƙi rera abin da ainihin girmama abin, amma babu batun aiki da abin. Ya ce babu shakka waɗannan hujja ce ta tsayo a kansu mai ƙarfi. Yayin da ya zo kama su, sai ai wannan abin da ka aiko mana ranka ya daɗe, ai kullum cikin karatunsa muke ce aha, amma duk da haka kuma ai kaga sun ƙara kama kansu ne, ba wai za su samu kuɓuta ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal qur'anu hujjatun laka aw alayka. Hujjatun laka in ka riƙe shi ka yi aiki da shi, aw alayka in ka karanta ka karanta ka karanta amma baka yi aiki da shi ba, zai zama mummunar hujja akan ka. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka dole ne alkawarin Allah a riƙe shi da ƙarfi. Khudhu ma atainakum bi quwwa A riƙe shi da ƙarfi, babu sako-sako a ciki, babu wasa a ciki. Yin haka shi zai sa a samu taƙawa. Wanda duk zai yi wannan shi zai sa ya samu taƙawa. La'allakum tattaqun, wannan yana nuna cewa dukkan wani aiki na ƙwarai da zaka yi, to zai haifar maka aiki na ƙwarai. Duk wani aiki na ƙwarai, wani aiki na ƙwarai zai biyo bayansa, kamar yadda duk wata sayyi'a yatba'uha sayyi'atu mithluha, wata mummunar aikin zai biyo bayanta. Saboda haka idan kuka riƙe abin da na baku, in ji Allah, da ƙarfi, kuka koyi abin da yake ciki, kuka koyar, to zai zama muku kariya tsakaninku da azabar Allah da fushin Allah. Saɓanin idan kuka bijire, kuka watsi da abin da muka aiko muku ɗin nan, to babu shakka za ku haɗu da fushin Allah. Wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, ce duk wanda fushi na ya faɗa kansa, to wanda ya gama halaka. Sai Allah ce thumma tawallaytum min ba'di zalika.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Allah ta'ala ce thumma tawallaytum min ba'di zalika, sannan kuka juya baya a bayan haka, wato bayan dukkan wannan abin da Allah ya yi muku na nuna muku ayoyinsa, wato Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka dutse, ya ɗaga dutse a saman ku, shi kansa wata ni'ima ce. Wato za ka yi mamaki a shigar da wannan a cikin ni'ima, ita ma ni'ima ce. Duk sanda Allah ta'ala zai riƙa nuna maka ayoyinsa da za su ƙara maka imani, su ƙara isa imanin kai ƙarfi, wannan ni'ima ce. Allah ta'ala ya nuna musu ayoyinsa na zahiri wanda za su sa imani ya ƙara ƙarfi a cikin zuciyarsu, amma duk da haka wannan bai sa imanin ya yi ƙarfi a zuciyarsu ba, sai suka bijire, suka ba da baya. Allah ya ce falaula fadlullahi alaikum, ba dan falalar Allah gare ku ba, wa rahmatuhu, da rahamarsa. Allah ce lakuntum min al-khasirin, da lalle kun kasance cikin taɓaɓɓu asararru. Ubangiji ta'ala shi ya muku rahama. Wato a nan Allah ta'ala yana gaya mana irin taurin kan Banu Isra'ila, duk da wannan abin da aka nuna musu, duk da wannan ayar ɓaro-ɓaro da suka gani, Allah ya ɗaga dutse samansu, ya ce su karɓa, sun nuna sun ji sun bi, sun faɗi sun yi sujjada. Allah ya janye wannan azabar da ya yi niyyar musu, amma wannan bai sa sun tsaya sun ci gaba da bautarsa ba, bai sa sun tsaya sun ci gaba da riƙe alkawarinsa ba, sai suka juya baya. Allah ta'ala ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan falalar da Allah ya yi muku ta hanyar ku tuba ya karɓi tubanku ba, bayan kun karya alkawari, kun saba alkawari, ya ɗaga dutse a kanku, kun tuba ya yafe muku, ba dan wannan ba, lakuntum min alkhasirina, da yanzu kun tabbata cikin asararru. Za ku ga ayar da ta gabata da wannan ayar duka Allah ta'ala yana magana da Yahudawa waɗanda suke gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk khitabin gare su ake fuskantar da shi. Kun yi kaza, kun yi kaza, mun riƙi alkawarinku, duk da cewa abin ya faru ga iyayensu ne, ya faru ga iyayensu ne, kamar yadda muka faɗa a baya cewa kowace ƙabila tana alfahari da abin da ya faru a cikin wannan ƙabilar ne. Su Larabawa, idan Balarabe ya tashi yana goranta ma wata ƙabila, yakan goranta mata ne da abin da iyayensa da kakanninsa suka yi, ko ya faru tsakanin iyayensa da kakanninsa da iyayen wannan ƙabilar da kakanninta. Ce ba mu ne a yaƙi kaza ba muka karya ku, ba mu ne muka cinye ku da yaƙi kaza ba, muka kada ku a guri kaza, duk da cewa shi a lokacin ma watakila ko babansa ba a haifa ba, amma cewa yake min yi, min yi, min yi, saboda me? Saboda shi ɗan ciki ne, kamar irin supporters ɗin 'yan ball ɗin nan ne, kaje kaje, shi ba ba a san da shi ba ma, amma yana mun ci ku uku, mun kara da ku, mun yi muku. Wanda shi ba shi. To irin wannan ne. Saboda haka tun da har sun yadda cewa su ma 'yan gida ne, abin da waɗancan suka yi su ma sun yi, To haka ake magana da su, an yi muku kaza, an yi muku kaza. Allah ya juyar da magana zuwa akan su, tunda su sun ɗauka cewa su da su aka yi. To haka kai ma in ka dace da yan bol ɗin nan cewa mun yi kaza, mun yi kaza, duk tsaye da suka yi fa da kai aka yi. Allah ya kiyashe mu. To saboda haka wasu suka ce saboda sun yarda da duk abin da suka yi, suna son su, shi yasa Allah ta'ala ya fuskantar da maganar zuwa gare su kai tsaye, ya ce kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Shi yasa za mu ga hatta ayoyin da za mu zo nan gaba, Allah ta'ala zai fuskantar da maganar ne zuwa ga su Yahudin da suke jin Alƙur'ani a lokacin ana karantar da su. Wannan yana nuna maka cewa al'ummomi wani abu ne a dunkule guda ɗaya, gyaruwar ɓangaren su gyaruwar sauran ne, lalacewar ɓangare na al'umma lalacewar sauran ne. Shi yasa duk abin da yake faruwa a cikin al'umma wajibi ne kowa da kowa cikin wannan al'umma ya ga yayi ƙoƙari, yayi iyayensa, ya ga an samar da gyara. Saboda idan wani abu ya zo to ba zai tantance ya rarrabe ba, in ya zo zai shafi kowa da kowa ne da yake cikin wannan al'umma, da wanda watakila shi ya yi abin kai tsaye, da wanda kuma ba shi ya yi ba amma dai yana ciki kuma ya amince ya yarda ko ya ba da goyon baya, ko a'a bai yi wani katabus wajen ya kawo gyara ba. Babu shakka idan abin ya zo zai hada da kowa da kowa. Allah ka kiyashe mu. A nan za mu dakata. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.